وفي القلوب لها مقام، وبالقرآن زادت احتراما. ربت جيلا على هداه وغدا بالعلم نورا وسلاما. Ce ilimin mace hasken gida, ilimin al'umma kuma hasken ƙasa. Yau ba wai muna magana ne akan ilimin mace kawai ba, a'a, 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 muna magana ne akan mace da ta mayar da ilimi amanar rayuwa, mace da ta ɗauki Alƙur'ani a matsayin tafarki, ta rungume shi a matsayin tarbiyya, ta zuba lokacinta, ta zuba ƙarfinta, ta zuba rayuwarta domin ganin kalmar Ubangiji ya ɗaukaka. Tun daga shekarun 1990s har zuwa yau, tana nan tsaye kamar bishiyar alkhairi da ratsanta ke ɗaukan inuwa ga dukkanin ɗalibai. Shin ko kun san ita wace ce? Gwana, Hafiza, Malama, Uwa, Zainab Tanimu Zailani. Suna ne da ya zama tarihi, tarihin hidima, tarihin sadaukarwa, tarihin soyayya ga littafin Allah. Ladies and gentlemen, today we celebrate a woman whose legacy cannot be measured by years but by life transport. A woman who understands that the Quran is not merely an occupation, it is an act of ibadah. A mentor who tutored many students, a mother who advice become direction, a leader who understand that a leaders whose vision continue to inspire thousands of students. وفي القلوب لها مقام وبالقرآن زادت احتراما. ربت جيلا على هداه وغدا بالعلم نورا وسلاما. زينب يا أم الفضائل، دمت للخير دربا وإماما. ما زلت للطالبات فخرا وللمكارم بحرا وغماما. Yau Hafazatul Qur'an TV ba wai kawai tana ba da lambar yabo ba ne, a'a, tana cewa mun gani, mun ji, mun amfana, mun shaida, kuma muna godiya. Allah muke roƙo da ya saka maki da mafificin alkhairi, ya sa gidan aljanna ya zama ƙarshen gida.